Da na ci abinci a waje kafin na shigo, na ƙoshi.
Ban gane ka ƙoshi ba.
Eh, kamar da na gaya miki, na ci abinci a waje.
Abincin fa da ka fi so ne na dafa maka.
Na sani. Ki da ki bar maganan ko a haka, na ƙoshi.
Shikenan, tashi mu shiga ciki.
Ok. Mu je to.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Da Allah ba mu Allah tambaya ne.
Allah sa na sani.
Dan Allah, baka ga wata haka tana kai komo ba daga titin nan zuwa wancan danja?
Gaskiya dai.
Ganta da baƙaƙen kaya a cikin safara ce doguwa da farin mayafi da karaya a hannunta?
Eh to dai, jiya da safe dai a nan bayan layin gurin wani ɗan gwangwan na ga wata dai a nan har yana koranta ma.
Eh.
Tana da kare a hannunta, ta sa farin mayafi haka da kuma riga da wando da kuma kafin kawashi.
Alhamdulillah, ita ce. Dan Allah bawan Allah, ko za mu yi ƙoƙari mu je wurin ko da za mu same ta.
Eh to, ga dai kasuwanci nake, amma kuma bari in kulle shagon. In ya so sai in ce maka mai.
Yawa, to shikenan, na gode, dan Allah mu je.
A nan gurin fa na zo na ganta fa.
To yanzu kuma tana ina?
A nan gurin na zo fa na ganta suna rigima da wani, ya ce ka ta ƙara kwana mai a gurin nan jiya da safe.
Haba bawan Allah, ka san ba za mu same ta ba, ka sa muka ciyo uwar tafiyan nan muka kawo ni hannan gurin, ka san ba za mu same ta ba. Gaskiya ni bawan Allah baka min adalci ba abin da ka min. Wannan ai ba rayuwa bace ba.
Ba miki adalci ba. Ba ita bace mai wani farin mayafi?
Eh, ita ce, ita ce.
Da hannunta ya kare, ta sa riga da wando.
Ita ce dai.
Baki.
Ita ce dai. To dan Allah bawan Allah, ka taimaka min, ina kake tunanin za mu same ta yanzu?
A ni yanzu ba inda wani za mu same ta. Ki gama min wannan faɗan kuma ki ce ina za mu same ta? Ni ba inda zan ƙara zuwa daga nan. Daga nan ba inda zan ƙara zuwa. Sai ka ce ni ne na sace ta, taimaka miki ne fa.
Bawan Allah, ba masifa nake maka.
Gaskiya to kake ƙara min irin wannan.
Ban ji daɗin abin da kaman ba ne, dan Allah bawan Allah ka taimaka min, in dai kana tunanin za mu same ta a wani guri mu yi ƙoƙari mu je, dan Allah.
Gaskiya to kake ƙara min irin haka. Zan ƙara taimaka miki, amma in kika ƙara min irin haka ba ruwa na, kawai kama gabana zan ni ma ina da abin da zan yi.
Yau wato shikenan bawan Allah, na gode sosai.
Akwai wani kango a can gaba. Mu je mu duba, watakila ko ta koma can.
Abokina, lafiya.
An wuni Ya gari?
Da Allah tambaya muke yi ne.
Dan Allah, bawan Allah, tambaya nake yi.
Allah ya sa na sani.
Akwai wata tana nan, zaka ganta tana yawo da karaya a hannu, tana ɗingishi, zaka ganta fara doguwa da farin mayafi a jikinta da baƙaƙen kaya a jikinta, riga da wando. Dan Allah ta zo wajejen nan?
Gaskiya dai na ji ana cewa dama wata tana zuwa kwana a nan, amma yau dai ni na buɗe kangon nan tun safe, kin gane? To tun da na buɗe tun safe gaskiya ni ba wacce na gani, amma akwai wani kango a nan baya, ban sani ba ko in kun je can za ku iya ganin ta a wajen.
Ka tabbata idan muka je wurin za mu iya samun ta?
Eh to gaskiya ban da go ahead, amma maybe in kun je dai za ku iya ganin ta a wajen.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To dan Allah, ka san me nake so da kai? Ko da a ce ta dawo wurin nan, dan Allah ka yi ƙoƙarin yadda za ka yi ka da ita, ni kuma akwai tukuici mai tsoka da zan baka in dai aka same ta. Jibi zan dawo insha Allah.
Ok, to ba matsala.
To shikenan, nagode.
Ba matsala.
Sai anjima. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannun ku bayan Allah.
Barka da zuwa.
Dan Allah tambaya nake. Dan Allah ba ku ga wata tana yawo ba haka, zaka ga da karaya a hannunta? Mayafi ne kawai a jikinta.
Kamar ke ce matar Hamza ko?
Ƙwarai, ni ce matar Hamza.
Me ya kawo ki wurina?
Na zo ne wurinki domin in taimaka miki.
Taimako? Ba ki da abin da za ki taimaka min wallahi, saboda ba na buƙatar taimakon ki. Daga ke har Hamza in ba na buƙatar taimakon ki.
Na san ba ni da abin da zan taimaka miki, amma da kin tsaya kin saurare ni kin ji me zan
Na ce ba na buƙatar ganin ki, ba na son jin maganar da kika zo da ita. Dan Allah ki tafi ki ƙyale ni.
Dan Allah ki yi haƙuri ki saurare ni ki ji da me na zo da
Me kika zo min da shi? Me za ki gaya min? Na ce miki ba na buƙatar ko me ma za ki gaya min. Dan Allah na sake haɗa ki da Allah, ki tafi ki bani wuri, ba na buƙatar ganin ki.
Dan Allah ina so in tambaye ki. Ke kanwar Hamza ce?
Ba ki da abin da za ki taimaka min, don haka ba na buƙatar taimakon ki daga ke har Hamza in. Kuma ina so ki sani saƙo ne zan baki, ki je ki gaya mishi ba na buƙatar taimakon shi. A gabanki a cikin gidansa ya buɗe baki ya faɗi cewa ni ba ƙanwarsa ba ce, kuma ba shi da wata alaƙa tsakanin ni da shi. Ina so in baki saƙo ki je ki gaya mishi kamar yadda ya gaya miki. Ni ma ba ƙanwarsa ba ce, ba ni da wata alaƙa tsakanin ni da shi. Ba na buƙatar kuma sake ganin ki a cikin rayuwata daga kiya Hamza in. Ki je ki gaya mishi.
Dan Allah ki yi haƙuri ki saurare ni.
Na gaya miki ba na buƙatar taimakon ki, ba na buƙatar ganin ki, dan Allah ki tafi ki bani wuri.
Ta biye wa sharrin zuciya, ta ƙi haƙurin maraicin duniya, ta ƙi jin maganar yayanta na gaskiya, shi ke ƙoƙari don koya mata tarbiyya, amma ta maishe shi kamar bawanta ba. Ta ɗau hali ba halin gidansu ba, ƙarshe da na sani ta sa gaba, rashin haƙuri ya ja miki. Ta biye wa sharrin zuciya, ta Jin maganar yayanta na gaskiya, shi ke ƙoƙari don koya mata tarbiyya, amma ta maishe shi kamar bawanta ba, ta ɗau hali ba halin gidansu ba.
Mace kuma a wannan daren? Baiwa Allah. Baiwar Allah. Lafiya kika zo nan kike?
Rashin tawakkali ya ja miki, barin mafaɗi ya ja miki, shi ne kuma ya rage miki. Yanzu lokaci ya ƙure miki, baba ki gudu baba sa gudu wayo. Ki gudu sa gudu, ki gudu sa gudu, ki gudu sa gudu, ki gudu sa gudu. Ta jefa shi a cikin haɗari, ya koma ba shi da wani ƙudiri.
Assalamu alaikum.
Kai, me ya kaka nan? Me ka zo yi? Ina za ka je? Ni ba mahaifiyarka ba ce daga yau. Tunda ka canja uwa kuma baka bi umarni na ba, abin da na ce maka kai kai. Ka canja uwa ta duniya ko? To ka je, ta ishe ka riga da wando. Kada ka ƙara takowa inda nake. Fita! Ka fita ka ban gida na mana. Ba za ka fita man daga gida ba?
Ta jefa shi a cikin haɗari, ya koma ba shi da wani ƙudiri. Yar ƙanwarsa ta sa yayi katari domin ya ɗaukar
Me yake faruwa?
Wannan yarinyar ta zo gidana.
Eh,
Safiya ce. Ƙanwata ce.
ƙanwarka ce.
Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ita. Ki tashi mu je mu nemo ta. Ki tashi don Allah.
Tsaya, ina za mu je? Dubi fa agogo, ƙarfe nawa? A wannan tsohon daren? Gaskiya ba zai yiwu ba, ɓata 10 ɗaya ba ta gyaru ba. Ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka, da safe da kaina zan raka ka sai mu je mu nemo ta.
To.
Ba abin da zai same ta.
Safiya. Safiya.
Ka yi haƙuri, ka yi addu'a. Ka ji?
Ta jefa shi a cikin haɗari, ya koma ba shi da wani ƙudiri. Soyayyar ƙanwarsa ta sa yayi katari domin ya ɗaukar wa mahaifiya alƙawari, ya kula da ƙanwarsa ta zama ta gari. Ƙoƙarin yin hakan ya sa shi a garari.
Barka dai.
An wuni lafiya.
Ta Allah jiya da daddare ba ga zuwa yau da safen nan ba ga wata baiwa Allah zaune a nan ba, ta sa baƙi riga da wando da farin mayafi wata fara haka.
Wallahi, wallahi ban ganta ba.
Ban ganta ba.
Ban ganta ba.
Sa gudu.
Lafiya?
Lafiya kalau. Na gode.
Jin maganar yayanta na gaskiya, shi ke ƙoƙari don koya mata tarbiyya, amma ta maishe shi kamar bawanta ba, ta ɗau hali ba halin gidansu ba. Ƙarshe da na sani ta sa gaba, rashin ya ja miki, rashin tawakkali ya ja miki, barin mafaɗi ya ja.
Wai kina ina ne? Maryam. Maryam.
Baby, lafiya? Sai ƙwalla min kira kake yi? Shayin fasura kaɗan ya ƙarasa.
Da Allah ki dakata, ba magana shayi ba. Ɗauko mayafinki.
Baby, shayin fasura kaɗan.
Ɗauko mayafinki Maryam, fita za mu yi, ɗauko mayafinki dan Allah.
Baby, ina za mu je?
Ki ɗauko mayafinki.
Abinci ke so saya zaki?
Allah ki taimaka min da Yunwa nake.
Which market you want? Ai ni ba aikin taimako na zo yi nan ba. Abinci nake sayarwa, kuma sai da na sa kuɗi na so shi a kasuwa da kuɗi na masu yawa, na zo don na sayar na ci riba. Ba zuwa ne in zauna ina ba da sadaka, ina ba da kyauta. Saboda ni ma a kasuwa ba bani kyauta ko sadaka ba.
Dan Allah, idan ba za ki taimaka min da abinci ba, to ki bar ni na zauna ko a gefe. Idan an ci an raga, Hajiya, sai na ɗauka ne.
Kin ga, ban yarda da wannan tsarin ba. Ni ko almajirai ba na bari su tsaya min a nan. Saboda kin san wani idan ya ga yaro bai yi wanka gyara kin ga ba zai siya abinci ba. Da haka babu wannan zancen. Yauwa, ba wannan zancen. Kin ga, ke da ke da kayan sayarwa. Da haka
Hajiya, kayan jikin nawa za ki saya?
A ba wannan magana ake yi ba. In na sai kayan jikinki, ni mai zan yi da wani kayan jikinki? Ha? Ai kayan jikinki ba kala ta bace ba. Kawai dan na ɗora ki a layi za ki bi. Sai kuma na gaya miki magana za ki yarda. Alhamdulillah. To abin da nake so da ke, ba na hankalinki.
Ina ji, Hajiya.
Yawwa. Idan na sa ki wanke-wanke da shara, za ki yi?
Eh, zan.
Za ki min kuma su cikin tsafta?
Eh.
Idan na gaya miki magana za ki ji?
Eh.
Ba za ki bijire mun ba?
Eh.
Ba za ki min rashin kunya da iya shege ban kin goge kin yi kilin?
Eh, Hajiya.
Nan wajen sai da abinci ne, kuma baki manyan mutane suna zuwa nan, masu abin hannu wanda suka tada kai da shi. Idan mutum ya zo an zuba mai abinci, muka tabbatar mai dan abin hannu ne. Za ki je ki zauna kina dan masa hira, kina mai zance, yana dan haɗiyar loma, kin ga za ki samu alheri, zan samu alheri. Na biyu, kin san akwai mutane da suke zuwa nan ba mazauna gari ba, ana kai musu abinci can masaukin su. Idan aka kai abincin, za ki je ki taya su hira.
Eh, Hajiya.
A to ai an gama. Insha Allah ni kuma zan miki halacci a matsayina na uwar ɗaki. Zan miki wanka, zaki kilin, zaki kyau. Dama an ce dogon mutum rabin kyau. Kin gane? Kin san ko shago ne fa, idan ka zuba kayan siyarwa to sai ka sa mai fitilu ka gyare shi. Za ka kwasoma suna talai, ana ta zuwa ana dawowa. Bari ke da ki haja yan nan. Allah na zuba jari a nan ko? Allah jari dai suna ci. A yanzu abin da za a yi. Yara da muke aiki da su a nan suna gida. Na tura su za su ɗanyi wani abu. Yanzu ki je ki zauna a can. Idan suka dawo za a kai ki ki wanka, gyara jikin ki, ci abinci. Ga ki faran mace. Dogon mutum rabin kyau. Allah.
Sharrin zuciya.
Yarinya, kawai ki goge ki kawo harka. Eh, a Alhaji Zamani, masha Allah. Ina da sabuwar zuwa wallahi, wallahi baka gani ba. Aninka ne wallahi, kalar ka ce. Eh to sai ka zo. Madalla, godiya nake. A'a, yarinya za ki ga kayan sari.
Bawanta ba.
Kwalli ya sa ido ya yi shanawa.
Ba ƙarshe da na sani ta sa gaba, rashin haƙuri ya ja miki, rashin tawakali ya ja miki, barin mafaɗi ya ja miki, shi ne kuma.
Ai, wannan fa yarinyar, wannan tuɗe mata kaɗan da alamu za ta ci girki. Wallahi dogon mata akwai ɗibar girki. Wallahi. A ni dai da ciki na wani yawa ne shi ɗaya nake ci. Amma wannan daga kaɗan da ƙaramin girki za ta ɗiba ba. Dogon mutum da ci akwai naɗar abinci. Ana akwai naɗar abinci. Ba za ta tausayin ta ba da hannun ta ba ƙara mata saboda ai za a yi mata.
Zuciya.
Yawa yau za a yi mata. Daga dole da na ba da kayan tsari.
Gaskiya shi ke ƙoƙari don koya mata tarbiyya, amma ta maishe shi kamar bawanta ba. Ta ɗau hali ba halin gidansu ba. Ƙarshe da na sani ta sa gaba, rashin haƙuri ya ja miki.
A wannan yarinyar ba inda take wannan uban loman take cin abinci. Wallahi sai kin biya. Ai da gani yarinyar nan ci za ta yi. Wallahi duk wanda ya ga wannan kayan hajar, ya ga wannan kayan tsarin. Gobe sai mun yi ciniki ya cikan aljihuna da kuɗi.